اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ لنا بهذا المحضر والتالي في تأتي لنا بالزفر. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kuma ya Allah ta'ala godiya ya sake dawo da rayuwar cikin wannan shekara mai tarin falala da albarka wacce muka samu kanmu cikin wannan rana a wannan babban hadara ta Maulana Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, wanda babban na'ibinsu Maulana Shehu Madaki yake daɗa shayar da mu abin da yake mafi alkhairin duniya da lahira, shine Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yanzu nan Shehu ya gabatar mana da abin da yake sirri ne na maulidi, ma'ana na Faidul Ahmadi, wanda Maulana Shehu Islam wa Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim ya sayi ya wallafa zamanin rayuwarsa, kuma ya gadar da shi a almajiransa, halifofinsa da masoya manzo Allah gaba ɗaya, wanda dama kamar da aka sani su she suke ga mana Shehul Islam Shehu Ibrahim ya yi aikin duniya ne gaba ɗaya, ya aiki a musulunci, a imani, a hisani gaba ɗaya. To alhamdulillah, muna roƙon Allah ta'ala Allah ya tsawaita rayuwar shehin mu, Allah ya kyauta gabansa da bayansa da ƙannan shehi da iyalin shehi da muridan shehi duka, Allah ya daɗa kyautata rayuwarsu da albarkar Shehu cikin arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina neman afuwa, shehi ya yi izini da saukarsa in ce wani abu, duk da yin magana a gabansa abu ne wanda yake mai nauyi, to amma saboda izini ko da minti 1 ko 2 zuwa 3 zan daɗa tunatar da 'yan uwana almajirai cikin abubuwan da ya gabata. Mun ji dai an sha da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillah duk wanda ya dubi wannan shekara ya san an shiga cikin shekara, wai ana cikin shekara wacce take ta matsi sosai ta kowanne fanni, na ɓangaren zaman lafiya, ɓangaren abinci, ɓangaren kuɗi, ɓangaren tsaro da kowanne ɓangare. Shallance-shallance sun yi yawa a bayyana ga su nan. To saboda girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kawo mana maulidin manzala, wanda duk masoyin manzala maulidi ɗaya in ya halarta yakan mantar da shi da dukkan damuwoyin zuciyarsa da na jikinsa. Sai bayan wani lokaci su bujiro, in sun bujiro to ba za su yi tasiri ba. To saboda haka ƴan uwana ɗalibai mu daɗa riƙo da waɗannan bayan Allah sosai, tare da ɗan uwa Malam Usama ya jan kunne akan abubuwa da suke faruwa. Duk wani abu ne kamar da shi yakan ce da gaggawa ne da kuma neman abin duniya shi yakan jawo irin waɗannan fitintunu da wasu 'yan uwa ɗalibai ko ake cewa shehannai suke shiga. Saboda haka mai da hankalinmu mu tsaya, ba a hana muridi ko almajiri yawo da ziyara ba, ba a hana ba, amma ya yi mai ma'ana, ya tsaya kuma gurin da za a amfanar da shi ba hayaniya ba, ba inda za a nuna mai duniya ko abin da yake ba na Shehu Ibrahim ba. Saboda haka muna Allah ta'ala godiya, kamar da na faɗa da nauyi sosai magana a gaban su shehi, to sai dai kuma idan ba mu saba yin magana a gabansu ba, to ran da magana ta kama kuma sai ya zama na ba za a yi ba, to rashin yin kuma sai ya zama na ƙasa ne a gare mu. Ko da kamar irina ne wanda ni ne mafi ƙanƙanta a cikin zawiyar nan, to a saba da cewa wani abu a gabansu, domin dama a waje da ne haƙan li jabril kasi har zuwa dai baiti. Dama su wakilai ne na Shehul Islam Shehu Ibrahim, ma'ana mai ɗora karaya. To da aka yi muke musamman ma ni karaya ta fita kowa a zawiya. To mun zo gaban likitan da yake ɗori ba da kara ba, ba da tsimma ba, ba da bandeji ba, a ruhin za a ɗora, sai zamana kowace gaba ta miƙe da sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa mai da hankali sosai, ba abin da ya kai soyayyar manzo Allah. Duk abin da mutum zai tara na duniya zai ƙare, amma idan ya samu Allah to ya samu abin da baya ƙarewa. Samun Allah kuma shine samun annabi. Saboda haka waɗannan sufaye mu riƙe su gangan. Idan mutum yana duba abin da yake gudana na social media, wani abin sai baka takaici. Wani zai ce shi da shugaban ƙasa ne, kamar da na gani ɗazu a Facebook, ya ce da shi shugaban ƙasar Najeriya ne da ba abin da zai hana sai maulidi. To kai ta da irin wannan magana. To amma ka ai mamaki, shi Allah sunnarsa ba ta canza. Ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri.
Dole ne in an samu ɗan aljanna to sai an samu ɗan wuta. Saboda haka wanda Allah ya ba su arziki madawwami na duniya da lahira, to zai haɗa su da waɗannan bayan Allah. Su kuma bayan Allah ba da kansu za su haɗa mu ba, a suna haɗa mu da fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau ko a duniya ko mutum ya tsaya ma kai gida, kai kasuwa, ya ma aure, baka mota, ya ma kaza, ya ma kaza, yantar da kai ce ga shagonka an baka miliyan 7, nemo danginka a rubutu, ka fita daga hannuna, duk abin da yake na bayarwa kai ƴaƴana in faɗin mutu su ce duke ubansu ne, a rubutu, in ma da hali a sadarwa. Wannan komai kafircin zuciyar mutum aka ce ya ga, ba sai an ce ya ga girman wannan ba, zai kaddara shi, zai mutunta shi. Ina ga kuma wanda ya nuna ma Annabi Muhammadu, ya nuna ma hanyar da ba hanyar da ta kai ta direct za ta sadu da Allah, ma'ana ina ishara su Shehu kenan. Saboda haka duk yadda muka ce mu ba mu ce su Allah ba ne, ba mu ce su maza Allah ba ne, amma sun fi uwar mu, sun fi uban mu. Domin iyayenmu da kakanninmu da waye su suna gyara jikinmu mu ci abinci mu me, su kuma suna gyara ruhinmu ne. Wanda kuma ya samu wannan, ubansa da uwarsa za su yi mayaka, to ya samu biyu. Wanda kuwa ya samu wannan, saboda Imamu Ali alayhi salam yana cewa ra'aytu haqqal haqqi haqqil mu'allimi wa wajabahu hibzan ala kulli muslimi. Laqad haqqa an yuda ilayhi karamatan bi ta'limi harfin alfi dirham. To ina ga kuma wanda zai sada ka da ma'arifa Allah ka samu annabi, musamman a gidan Shehu Tijjani. Saboda haka mu kula, mu daina daka ta wannan Facebook ɗin ta abin nan, duk da dai ta'alimin sharri wajibin hatta taqdira ala ijtinabi, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin tafsirin sa ƙarƙashin ayat wata ba umma tutul shahadin ala mulki Saiman. Shehu Ibrahim ya ce mutum ya san sharri ma wajibi ne dan ya san yadda zai kubuce wa sharrin. Amma ba da haka ba da sai mutum mu zama guragu makayi, ba mu san komai ba sai abin da su Shehu suke nuna mana. To mutum da yan zamani ne, mu san zamanin, mu san zamanin dan mu san yadda za ku kuɓuta daga sharrin 'yan zamanin da zamanin. Zamanin nan zamanin Shehu Ibrahim ne. In mutane sun ce sharri ya yawa, kai kuma ka ce musu alhairi ya yawa, saboda kwaranya faila ga ta nan kace kace, yara ƙanana suna sanin Allah, suna karɓar ɗariƙa, suna gashi nan abubuwa iri iri. Ai al'umman manzo Allah ce. Kan mu ke manta zauƙin nan ya danne mana cewa sharrin ya yi yawa, mu ce alherin ya yi yawa. Ba ta maganar talauci ba, in rigar ka ɗaya ka tuna zuciyarka tana ɗauke da haske ya fi 70,000 na mahabbar annabi da kuma ɗariƙar Tijjaniya da faila. Saboda haka mu riƙe hannu biyu sosai. Kuma idan waɗannan mutane suna ta abu, kamar misali rana ce ta fito sai kare ya tai mata haushi ya ce dan me ranar nan za ta fito, to misalin mu da su kenan masu haushi akan maulidin manzala. Wata shekara ɗaya daga cikin malamanmu na Kano, Allah ƙara masa yadda, mun kai masa ziyara, sai ke ba mu labari bayan da suka gama grade 2 sun tafi TP, teaching practice. To yana karantar da 'yan firamare ne, firamare 2 zuwa 3, ba su kai aji shida ba ma, ba su wuce shekara 7 zuwa 9 ba. Yana cikin wannan karantarwar sai watan Rabi'ul Awwal ya kama. Da watan Rabi'ul Awwal ya kama sai ce to darussansa zai ajiye, maimakon tahzib da yake yi da hadisai da fiqhu zai ke karanta musu sirar annabi. Daga nan har kwana 30 ɗin nan ta ƙare, sai ce zai amfani da wannan dama. Yana yi, yana yi, sai ya fara tun daga wilada haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo zaman sa na Banu Sa'ad, aka to, aka to, aka dawo, Halimatu Sa'adiya ta dawo da shi bayan shekara 4, wannan kadiyar da ta faru ta tsaga kirjinsa, ana har ya zo wafati na manzo Allah, zaman sa a Madina shekara 10 ta cika. Wannan malami yana idan ya zo sai ya ɗauki alli sai ya zana yau hissan mu ta yau kaza ga watan kaza cikin Rabi'ul Awwal. Yana cikin tarihin manzo Allah, ya ce wallahi zukatan yaran sai ya ga sun canza da nutsuwarsu da ladabinsu akan sadda yana wancan darussan na baya, tun da ya ce musu annabi. Sai ce ka wato abun mamaki ba zai gushe akan manzo Allah ba. Ta inda za ka ga annabi ta kan al'ummarsa, yaran nan maimakon ga tsabga ga bulala ana darasu, sai na tashi monita ɗaya a mata ɗaya a maza, amma ina cewa annabi magana surutu, shedan ɗin ma sai raraka da gudu. Ai in ma ya tsaya, in ma shi ma ya bi, in an ce annabi an gangama komai. To da ya zo magana wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Wallahi mala yake gaya mana yana cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam jiya saban yanda aka dawo daga Hajjatul Wada'i, yana kan taguwarsa sai ya fara jin kayansa yana ciwo, ana haizo zaman ɗakinsa na Nana Aisha wanda dabda zuwan Azra'ilu zai ɗauki ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wannan gabar, wallahi sai ya ce jiyowar da zai sai ya ga yaran kowanne ya narke suna ta kuka. Wallahi malamin sai yadda Allah ya faɗi shiru shiru aji aka ji kamar ruwa ya cinye ɗalibai gaba ɗaya. Can aka zo da yaran da malam, halin da malamai suka shiga, an ɗalibai ƙanana shekara 8 ne zuwa 9, kaga ko balaga ma ba su ba, amma ya aka suka samu zauki na jin raɗaɗin wai ana labarin annabi zai bar duniya. Da ya gama ya dawo hayyacinsa, a ce me ya faru ne aji duk kowa kuka, muka zo muka same ka a cikin suma. Sai ce kun ji dalili. La ilaha illallah. To yanzu irin waɗannan yara ‘yan izala kun makara da iyayen gidansu Yahudu da Nasara. Ya ce yanzu waɗannan yaran ka ce za ka tumɓuke san annabi a zuciyarsu, ba su balaga ba, har sun gane zauƙin ana labarin wafatin annabi amma sun shiga hali. To ya kake ganin mun an haɗa su da azkarai na sufaye, su ya kake ganin za su zama? To wannan haka muke. Saboda haka ƴan uwa ƙara himma a kula da dattawan nan sosai, abu wani hayaniya da wani abin nan. Idan mutum a ɗariƙa ne yau, idan aka ce mutum an ba shi ɗariƙa, zauƙa adina sabi ƙarfaƙa zuwa ƙalizan, magana ce ta almajirin sabil faidati, almajirin sabil faidati kuma kamar maganarsa ne, maganarsa kuma kamar ta Shehu Tijjani. Yau ka karɓi ɗariƙa ƙudubai 70,000 da suka wuce, ka fice su kan kai tarbiyya, to wannan muƙami za ka nema. Da ƴan uwa sharifai wannan muƙami za ka nema. Muna ganin iyayen gidanmu gaba ɗaya su Abul Fati, su Sharif Ibrahim Sale, yadda suka narke cikin shehun sun manta nasabarsu. Aiki ake magana da kuma karatu da biyayya. Duk wani mukami da waye da waye in mutum ya samu yadda ban Allah ne ya samu komai. Saboda haka a tsaya tsayin daka a yi karatu mu dage, in Allah da bayan su Shehu ta dinga kyau kenan. In Allah da akwai abubuwan ma da wata karama su Shehu zaka ga sai sun zo dab da barin duniya irin mazajen da za su fito cikin sha'anin halalarsu Allah. Saboda haka lamari na Allah ma kana lillahi dama wata salo ma kana li ghairi in qada wan fasal. Da abin da yake na Allah shine yake wanzuwa, saboda shi Allah ya fi kishin nasa akan wanda ba nasa ba. Saboda haka kan tsawaita in yi rashin ladabi a gaban shehi suna nan din magana tana yin nauyi. Wannan ma izini ne yasa a riƙe ɗariƙa da kyau, a riƙe su Shehu sosai, a kula da biyayya gare su, a kula da musu hidima gwargwadon iko, a kula da duk abin da yake na alkhairi a kula sosai, a riƙe shi a nan failan nan da kyau. Kuma duk abin da yake na alkhairi mutum ba a hana shi ba, amma ya kula da abin da yake walal akhiratu khairul laka min al-ula. Sha'anin lahira shine gaba da komai. Wannan man wajada la wajada kullu shi, wanda ya samu Allah ya samu komai. Saboda haka muna neman afuwa, abubuwan da na so in ce din na takaita dai suna da yawa, to saboda muna gaban shehi ga kuma yayan mu ko in ce bafan mu Malam Umar kanin shehi zai dora kuma inda shehi ya tsaya. Wannan ma izini ne ta sa muna daɗa roƙo shehi alamun ce mana, alamun ce mana, alamun ce mana da sirrin da ake ciki wanda ba mu sani ba, amma mun yi imani ana cikin sirri na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, na Manzala, na su Shehu Yahuza Zaria, na su Shehu Ahmad Bolari da sauran shehunai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ya taku, Allah kuma ya tsatsage mana irin waɗannan makidar, ya ba mu duwatsu na ruhi wanda za mu dandake su mai wa faila aiki da jiki da jaka da komai da komai. Alfarmako a wajen manzala. Muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwar shehi, Allah ya ƙara masa lafiya da dukkan shehunai gaba ɗaya, duk iyayenmu ne Allah ya ƙara musu lafiya da ƴan uwanmu muridai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kore shedan a tsakaninmu, albarkar Shehu Madaki, albarkar Shehu Ibrahim. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah kuma ya ƙara shi lafiya. Mu karanta Fatiha, kursi, salatul Fatiha. Wannan hadiya ce hasatan ga shehi, irin hidimar da ake ta addini ya isa karama. Kaga ba gajiya, talauci da akwai da babu duk bai hana hidimar faila ba. Wannan ya isa karama shehi Madaki. In kana so ka ga karama ta zahiri, To wannan ka zo ka gani ba a gajiya ba, kullum dare da rana, da ciwo da babu haka ake yi, da jiya a jikin, amma za a yi ta hidima. In ba wanda yake makusanci ba bai san halin da suke ciki ba. To wannan ya isa karama, ba kuma ya ja musu wannan ba, bin Allah ne da suka yi suka samu yaddan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ta magabatan su. Fatiha, kursi, salatul fati ɗaya, hadiya ga shehi, Allah ƙara musu lafiya, Allah tsawaita rayuwarsa. Muna roƙon lamana dai a cikin dukkan lamura gaba ɗaya na duniya da lahira da kuma hasatan na faila. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Hadiya ga annabi, Allah ƙara wa shi lafiya, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, ba ma muridan shi ba, duk mai son sa shi a zuciyarsa Allah ya masa buɗi, Allah ya mai bukatarsa, musamman kuma 'yan zawiyan nan, saboda sirrin manzo Allah mun tosali da zaman nan da ake muna tare da shi. To Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya ba mu soyayya su da yardar su, Allah ya ba mu ƙarfin ruhi da za mu yi aiki irin nasu, Allah ya sa amana da suka karɓo daga Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da manzo Allah ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, mu ma bayan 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 mu ta dora alfarma wannan hadara, alfarma shehi, alfarma shehi, alfarma shehi, jayi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.